Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fari dai za mu fara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya ala kulli halin, kuma dukkanin wanda ya dogara da kai haƙiƙa ka isar masa. Kai ne majiɓancin lamarin dukkanin al'umma, musamman masu dogaro da kai a cikin rintsi na wahala ko kuma daɗi. Wannan dai alƙawarin Allah ne na cewa dukkanin wanda suka durƙufa kuma suka yi addu'a da yaƙinin zai amsa, to haƙiƙa zai amsa ɗin domin ba su mafita. Labarin da muke samu a jiya jiya da ɗumi-ɗuminsa, labarin ragowar fasinjoji da wato 'yan fashin daji ko kuma mu ce 'yan Boko Haram suka riƙe, wato mutum 23 wanda ƙungiyar ISWAP wanda ta ɓalle daga cikin Boko Haram suka yi hari da su ko kuma suka cafke su a hanyar Abuja zuwa Kaduna cikin jirgin ƙasa na wannan mummunan hari da aka kai, wanda dai idan ba za ku manta ba suna sakin mutanen kaɗan-kaɗan ne tun a lokacin da suka kama su bayan an ba da kuɗin fansa kamar yadda bayanai suka bayyana, wanda dai an ce 'yan ta'addan ba sa karɓar kuɗi ƙasa da miliyan 100 kafin sakin mutum, wanda dai wannan abu ba ƙaramin tada hazo ya yi ba, ta yadda suka wallafa bidiyo suna jibgar mata da maza da yara ƙanana akan dai gwamnati ta ƙi ta yi abin da suke buƙata. To yanzu dai za mu iya cewa ragowar mutum 23 da suka rage a hannunsu sun shaƙi iskar 'yanci cikin ikon Allah da buwayarsa. Wannan ni'ima ce daga Allah kuma abu ne wanda mutane za su ce alhamdulillah, duba da yadda kowa yake cikin ƙunci da baƙin ciki da neman yadda mutanen nan za su kuɓuta. To yanzu dai Allah ya kuɓutar da su cikin buwayarsa. Duk da kasancewar mutane hankalinsu ya tafi ne wajen murna da nishaɗin yadda suka kuɓuta, amma fa da yawa wasu tunaninsu ya karkata ne kai tsaye ta yarda mutanen nan suka kuɓuta, wane tudu wane gangare aka bi. Kun san dai ɗan adam yadda yake, domin dai duk wanda ya tsinci kansa tsakiyar kogi ko kuma ruwa yake nema ya ci sa, ko takofi aka miƙa masa, ala tilas kamawa zai domin mafita yake nema. A lokacin da ya da mutanen suke hannu, babu wanda yake neman wace hanya ce ta ina za a bi wajen kuɓutar da su. Abin dai da ake nufi shine kowa so yake dai su kuɓuta ta kowace hanya ce, ko da ta hanyar sulhu ne tsakanin gwamnati da mutanen nan, ta hanyar biya musu dukkanin buƙatun abin da suke nema. Idan ba ku manta ba, a baya 'yan ta'addan sun taɓa ikirari a wani bidiyo da suka wallafa cewa dai gwamnati ta san abin da suke buƙata, don haka ta biya musu wannan buƙata kafin su saki wayannan fasinjoji. A lokacin da suka saki wani darakta ko kuma manaja daga cikin manajojin da aka cafke shi ma a cikin VIP na wannan jirgi da yake tasowa daga Abuja zuwa Kaduna. Wannan mummunan hari ne da aka kai wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba, domin dai da yawa sun buƙaci ko kuma da yawa sun baƙunci lahira, yayin da da yawa suka kasance a asibiti, wasu ma har waje aka fitar da su domin nema musu lafiya. Haƙiƙa wannan hari ne na ta'addanci wanda za mu iya cewa irinsa na farko a Najeriya, wanda aka tare fasinjoji aka buɗe jirgin wuta kan mai uwa jawabi, aka kashe da yawa daga cikin ma'aikata. Abin takaici, akwai wata yarinya da wanda ba ma 'yar nan ƙasar ba, wadda ta zo ziyaran danginta da ke Najeriya, kuma likita ce wacce ta kammala karatu. Ita kanta sai gawarta aka mai da shi zuwa ƙasarta ta Kenya, wato dai a jirgin sama. Wa iyazu billah. A jiya ne dai murna da farin ciki ya cika zukatan al'ummar Najeriya, musamman 'yan yankin arewacin Najeriya wanda 'yan uwansu ne aka yi wannan garkuwa da su, kuma ake neman maƙudan kuɗaɗe da wasu buƙatu wanda gwamnati ta ga ba za ta iya biya ba. Har yanzu babu wani sahihin bayani ko kuma wani dalili ko kuma wata hanya sahihiya da za a ce maka an fitar a hukumance wanda gwamnati ta bi ko kuma jama'a suka bi wajen kuɓutar da wannan bayin Allahn. Kamar dai yadda muka sani, wanda ke shiga tsakanin wato fasinjojin da gwamnati da kuma al'umma, wato dai Tukur Mamu, Wanda ɗan jarida ne, shi kansa yana hannun hukumar DSS, wanda aka kamo shi a can ƙasar Egypt a lokacin da yake ƙoƙari da shi da iyalinsa na tsallakawa zuwa ƙasar Saudiya, wanda ake masa tuhume-tuhume da zarge-zarge a wannan shiga tsakani da na 'yan ta'adda, wanda ake gani ya haɗa baki ne da 'yan ta'addan yana cutar da ƙasa da kuma al'umma, wanda dai yanzu haka yana hannun jami'an tsaro, wanda kuma 'yan ta'addan sun taɓa barazana kar a sake a taɓa shi ko a kama shi, yin hakan zai saka su kashe fasinjojin da ke hannunsu. To abin tambaya a nan shine, idan har sun yi wancan barazana, yau kuma gashi Tukur Mamu yana hannu, ba a ji barazanarsu ba an kama shi, kuma ga fasinjojin an sake su, to haƙiƙa akwai wani ƙullalliyar al'amari a ƙasa wanda dai ba mu sani ba, lokaci ne zai ba da ba'asi da kowa zai iya fahimta. Domin dai Najeriya ta zama abin da ta zama a mahanga da yawa idan aka kalle ta, musamman a idon zamantakewa na yau da kullum. Don haka dai yanzu babu wanda yake da cikakken dalili, sai dai mu jira mu gani waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen tabbatar da an sako waɗannan fasinjoji. Don haka sai mu jirayi lokaci, shine alƙalin alƙalai. Lokaci, muna dakon ka, da fatan za ka zo mana da saƙo mai kyau.